Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanku da shigowa cikin channel ɗina mai suna Aminiya TV. Mai sauraro, kada fa ku manta da ku danna subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi sharing ɗin shi, da hakan ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cewa da kawo muku shirye-shirye masu daɗin gaske. Masu sauraron mu, ku yi haƙuri kun ji ni shiru kwana 2, ina ɗan fama da wasu matsaloli ne da kuma na rashin lafiya, shi yasa kuka ji ni shiru, da kuma abubuwa da suka ɗan yi min yawa. Amma insha Allah za mu dawo muna irin littattafai ko da sau uku ne a sati da yardar Allah. Dan Allah fa ku yi ƙoƙari ku rinƙa yi mun sharing, dan Allah a yi mun sharing, a yi mun like, dan Allah a yi mun comment. Kuma kar fa da ku manta da ku danna alamar ƙararrawa, da haka ne zai sanar muku da zarar na ɗaura sabon littafi. Soyayya ta Kuɗi Shirme Ce kashi na 10. Ku saurare mu har zuwa ƙarshen wannan littafi mai daɗin
Ni fa gaskiya mafarki na ne ya zama gaske. Tunda na samu Aminu a matsayin masoyina kuma wanda zan aura in Allah ya yarda. Ai sai na ma Allah a godiya da ya bani farin cikin zuciyata. Ni fa babu wani gini face ginin ƙaunarka, Aminu. Abin tunƙaho na a ko da yaushe. Na gaida hasken zuciyata a daidai lokacin da zuciyata take cikin duhu. Ya abin alfahari na a ko da yaushe. Ya kai fadar masoya, ina gwanin wani ganawa. Bayan Amina ta gama koɗe gwaninta wato Aminu, sai ta sake fashe da kuka. Allah ka zaɓa min Aminu ya zama alkhairi a gare ni. A ɓangaren Aminu kuwa, to gani ga Allah, wai ɓarawo a hannun mata. Wai ita Amina ba su da gida ne ko kuma zaman kanta take yi? Amma bari ta sake zuwa zan mata tambaya saboda ranar ta sa ni cikin duhu. Can kuma a gidansu Amina, bayan Amina ta taso daga makaranta sai ta biya ta wajen Aminu. Bayan sun samu waje sun zauna sai suka fara hira. Sai Amina ta fashe da kuka. Amina, lafiya? Me yasa kike kuka? Aminu, ba komai. In na tuna da irin soyayyar mu ne sai kawai na ji kuka ya zo min. Sai farin ciki ya kama Aminu, sannan ya ce, Amina, wai ni da ke wa ya fi son wani ne? Sai Amina ta yi murmushi. Aminu kenan, ai ba sai na faɗa maka ba. Ka san an ce labarin zuciya, ai sai a tambayi fuska. Amina, daman akwai wata tambaya da zan miki. Haba Aminu, wace irin tambaya ce? Ina jin ka. Amina, kwanaki kin sa kaina a duhu, shine nake so ki min ƙarin jawabi a kai. Aminu kenan, dan na ce maka duk lokacin da za mu yi hira, ka bari sai na taso daga makaranta shine na sa kanka a duhu? Ai Aminu, ina son soyayyar mu ta girma ne kafin na faɗa wa Yaya Hafiz. To ka ji yadda abin yake. Don Allah Amina, ina zuwa, na ji kaman ana kirana. Bayan tafiyar Aminu, Amina ta sake tafiya sabon tunani tana maganar zuci. Aminu don bai san abin da yake faruwa ba ne, amma da ya sani to wallahi ba zai yi farin ciki ba. To yanzu ya zan yi na faɗa wa Aminu wannan maganar, ko kuma na bar shi ba sai na faɗa mai ba? Amma gaskiya in ban faɗa mai ba to na munafurce shi. Masu sauraron mu, dukanku kuna so ku san ko kuma ku ji abin da Amina take so ta faɗa wa Aminu? To ku saurare ni har zuwa ƙarshen wannan littafin, because ni kaina na matsu in ga me take ɓoye masa, me take ta tantan ma ta gaya mai. Wasu ji tare da ni har zuwa ƙarshen littafin. Na gode. Na Allah fa kar fa ku manta da ku yi subscribe, ku yi like, ku yi share ɗin shi, don Allah ina roƙon ku. Kada fa ku manta da ku yi. Na gode. Ta ci gaba da tunani har Aminu ya dawo ya zauna kusa da ita amma bata sani ba. Amina, Amina, sai ta yi sauri ta dawo da kanta ƙasa da ce, na'am Aminu, ka dawo? Amina, me yake tunani ne har na dawo baki san na dawo ba? Gaskiya Amina akwai wata a ƙasa. Wallahi Aminu ba komai, kawai tunanin ɗazu ne ya dawo min. Amina, don Allah don Annabi me yasa kwana biyu kike tunani wanda har gashi ya ramar da ke? Ko baki so na ne kika ki gaya min? Wallahi Aminu ba haka bane. To tunda kin ce ba haka bane, to me yasa? Aminu, maganar da na faɗa maka ce ɗazu nake tunanin ta. So kasance tare da mu har zuwa shirin namu na gaba wanda za mu saka muku Soyayya ta Kuɗi Shirme Ce kashi na 11.
Don Allah masu sauraro, kada fa ku manta da ku yi subscribe, ku yi like, ku yi comment, ku yi share ɗin shi. Da haka ne zai ƙara min ƙarfin gwiwan cewa da kawo muku littattafai masu daɗin gaske, wato irin littattafai wanda babu irinsu.